Alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Wannan su ne aikin da manzo Allah ya zo yi. Wannan shine aikin da musulunci ya zo yi, ya sanar da mutane ilimi, a iya karatu, a iya rubutu, ya gogar da zukatan mutane, ya koya mutane kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawan mu'amala, da iya mu'amala tsakaninmu da Ubangijinmu, da iya mu'amala tsakaninmu da junanmu. Shine abin da addinin musulunci ya zo yi. Amma addinin musulunci ya zo faɗa. Addinin musulunci faɗatar da shi yayi. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yake cewa la annabiyyul Mustafa dahar ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Maza Allah bai faɗa mutane da yaki ba. Abinda maza Allah yayi, ta'adda za a yi mai ya kare. Ta'adda za a yi mai ya kare. Wannan shi yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙitar da shi, ya tilas ya masa. Shi yasa izinin da Allah ya ba da cewa a yaƙi, Allah ta yi uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ta yi waɗanda ake kisa ɗin nan, wanda ake kashe wannan, to yanzu Allah ya musu izinin salama. Shekara 13 manzo Allah yayi a Makka, ana kashe su, ana dukan su, ana kore su daga gari. Amma ko mari manzo Allah ya ji wani sahabi ya yi, sai manzo Allah ya ce masa, me yasa kai mari? An kashe mutane ba adadi a Makka, irin su Sumayya, irin su mijinta Yasir, duk an kashe su ba dan komai ba sai dan sun musulunta. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da kai duka yana kawo jikin shi. Amma har haka manzo Allah baya cewa an rama. Tsawon shekara 13 ɗin nan, ƙarshe aka yi shawara a kashe shi ma. Maimakon a ce a tare a ce ba a yadda ba, Allah ya ce ku ban musu garin. Ku ban musu garin. Babu wani ɗa a Maka da ya isa ya manzo Allah gorin Maka. Domin manzo Allah ya fi kowa nuna cancanta shi ɗan Maka ne, domin magabatansa su suka kafa garin. Amma dan a zauna lafiya, Allah ya ce ku haɗa kayan ku bar garin. Aka haɗa kaya aka bar garin. Dan manzo Allah ya tsira, sai ya ta kai ya bi hanyar da ba a saba bi ba, ya shiga kogo ya kwana uku dan dai ya saura ba a bi shi ba. Amma ta ake a bi hanya, duk wanda ya gan shi ko da rai ko ba rai ya kawo shi. Mutumin da ba kwa so, mutumin da ba kwa son gani, ya ce ya bar gari, ba sai ku murna ba kuma? A'a, sai aka ce a bi shi. Sai an kashe shi. Wa izin kuntu kal ladina kafaru yasbituka aw yaqtuluka aw yakhruju wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Manzo Allah ya tafi, mutanensa kowa zai tafi sai abu a bige, kowa zai tafi sai abu a bige. Kuma duk wanda aka ji labarin ya zirare ya gudu ya tafi, to gidansa da dabbobinsa da dukiyarsa sun zama ganima. Sai a daka wawa a wawo shi. Duk gidajen sahabban nan babu wanda ba a wawo shi ba. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne shugabannin gari, su ne masu garin. Amma ran da manzo Allah ya zo zai umratul qada'i, cigiya yake, ko muna da gidan da za mu sauka? Manzo Allah ya ce ko Akili ya ban mana gidan da za mu sauka mai umra mu koma. Ka duba matsayin na manzo Allah, ka duba matsayin mahaifansa tun daga kan wato Kusayyu, wanda shi ya shata makan ma baki ɗaya kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma yau manzo Allah yake cigiyar cewa ko zai samu gidan da zai sauka a Maka, saboda an daka wawa a dukiyar tasu gaba ɗaya. To wannan ta sa aka koma Madina, aka zauna a Madina da niyyar ko a samu zaman lafiya. Ko yanzu aka Madina, ko a mota kake sai ka yi kana tafiya. Ma'ana ba kusa aka tsaya ba, nesa aka tafi. Duk wannan yana nuna zaman lafiya. Wannan yaƙin Badar da aka zo yi, duk wanda ya duba tarihin yaƙin Badar, a Maka aka yi shi ko a Madina, ko akan hanya, ina ne ya kusa, za a ga cewa kusan a Madina aka yi yaƙin Badar. Domin filin Badar shi ya fi kusa da Madina akan kusancin da Maka. Tsakanin Maka da filin Badar wajen kilomita 400 da wani abu. Kaga saboda yaudara, saboda shakiyanci, haka suka kamo hanya tun daga garinsu su zo su tada manzala inda yake, su yi masa abin da za su masa. Ba su san wayan kuruna wayan kurullah, suna nasu shirin, Allah na nasu shirin. Manyan mutane masu daraja, masu kima, masu martaba, saboda addini, saboda a zauna lafiya, Suka taho Madina suna kwana a waje a ƙasa, ba su da gida. Tun manzo Allah yana raba ƴan uwantaka, idan ba ko zo sai ya zaɓi ɗan Madina shi ke ka wannan ɗan uwanka ne, ka zauna ka sauke shi a gidanka. Har ta kai masu zuwan sun fi yawan waɗanda za su saukar da su ɗin, an rage jama'a, dole jama'a a ƙofar masallaci ake kwana. Ƙofar masallaci manyan mutane, manzo Allah ya ga Abdurrahman bin Auf a kwance a waje, ya ce ka fi ƙarfin haka. Ba zai yi saboda ya san Abdurrahman tun da ya taso gidansu masu kuɗi ne, gidansu masu daraja ne, gidansu masu ɗaukaka ne, amma ya bar komai, ba abin da ya zo da shi sai rigar jikinsa. Ya zo yana kwana a ƙofar masallaci, manzo Allah ya ce a'a Abdurrahman ba za ka yi haka ba. A nemo su a bin Rabi, aka nemo wani babban mutum a shaƙin ɗan kasuwa, sannan manzo Allah ya ce to Abdurrahman ku tafi da wannan ɗan uwan ka ne na haɗa ku ɗan uwantaka duniya da lahira. Sannan sai na Abdurrahman ya samu inda zai kwana, amma baya tunanin me ya baro a gida. To haka abin ya faru, suka zama na amma ga gidajensu can sun baro, ana wadaƙa da su, wannan duk bai ishe su, bai ɗauke su hankalinsu ba, ba ruwansu, ko tunanin garin ba sa yi. Kullum ƙarin tahowa suke, ƙarin tahowa suke, amma sharrin su Abu Jahal bai ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ana bibiya, ana bibiya, duk wanda ɗan Maka, ɗan Madina da zarar ya shiga Maka sai a kama a buge. Duk ɗan Madina da ya shiga Maka sai a kama a ɗaure. Har ta kai wata rana Sa'ad bin Mu'az, babban jarumi ɗan ƙabilar Ausu, ya ce ya Rasulullahi ina son zan je yi umra. Saboda a ƙa'ida a al'ada ana yin umra ko kafin zuwan musulunci, suna zuwa su ziyarci ɗaki, suna zuwa su yi abubuwan su na al'ada. Sa'ad ya ce ya Rasulullahi zan je yin umra. Ya ce umra raka za ka iya zuwa? Ya ce a ya Rasulullahi na nuna da su, zan je yin umra ta kawai. Manzo ce to a da lafiya. Da ya je kuma sai aka rashin sa'a, tun da abu ne tun kafin zuwan musulunci ake yi, babban wanda yake sauka a gidansa babban makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda abokin shi ne tun kafin musulunci, Umar ya tafi da ƙarfi, tun zamanin iyayen su nan ake sauka. To shi ma sai zo ya sauka a nan, sai Umar ya yake cewa kai dan uwana mutumin da sai ba a irin wannan yanayi ka shigo garin nan? Yace ba ruwana da yanayin da ake ciki, ni na zo kawai ibada ne. Sai shi to amma ina baka shawara, kar ka yi dawafi da safe ko da yamma, in za ka yi ka yi cikin dare ko kuma da rana ka tsaye sanda ba kowa, dan ina ji ma tsoron in suka ganka ba za su ƙyale ka ba. Da ya nemi ya cire masa sai ga a matsayinsa na mai masaukinsa bai kamata ya ba shi shawara ya ƙi yadda ba. Sai Sa'ad ya yarda da rana zai yi dawafi. Allah cikin hikimarsa yana cikin dawafi sai ga Abuja. Abuja ya ce, ah, wa nake gani ne? Wannan mutum ba mutumin ya sarba ba ne? Ba su ne suka ba Muhammadu masauki ba? Ba su ne suke taimakon shi ba? Ka kuma zo nan a garin mu gaɗe-gaɗe da rana kana kewayawa? Sa'ad ya ki kula shi. Da kai nake magana. Ya ce, to inda ni kake magana ka isa ka hana ni za ka yi ɗakin nan, kana balarabe ina balarabe. Ya ce, to amma me yasa kuka taimaki Muhammad? Ya ce ra'ayin mu ne. Ra'ayin mu ne. Sai kuma ya tu mai masaukinsa sai ya riƙe hannunsa ya ce sassauta muryar ka, wannan a garin nan su shi yake faɗa ana ji. Bai kamata kana bako kana ɗaga mana ya ce ke da rabu da ni sai na gaya mai magana. Ya ce ba maganar da zai faɗa sai na gaya mai irinsa. Sai ce a ya ina mai masaukin da zan gaya ma magana amma ka ƙi yadda. Sai ce kai fa dama dalili kawai san saka a kanka. Da bakin mazala na ji ya ce sai ya kashe. Wannan sai ta fi wato duk hirar da ake. Kuma ya ce ya koma jikinsa yana rawa. Matarsa ta ce me ya faru? Domin shi sa'adi yana gama dawa sai ya gida kawai. To sai matarsa ce me ya faru? Sai ce bakon nawa dan uwana na ya sire ba. Kin ji abin da ya faɗa? Kin ji, kin ji, kin ji abin da ya ce. Sai ta ce ka san ko idan Muhammad ya faɗi magana sai ta tabbata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ta sa kamar yadda za mu ji nan gaba da aka zo gayyar tafiya har ya fara shiri matarsa ce ta manta abin da mutumin Isra'ila da ya gaya ma wallahi ka fita yaƙin nan sai an kashe ka.
To wannan shine halin da manzo Allah ya samu kansa a ciki, shi da sahabbansa, cewa sun zama kamar wato jira ake yi su fito a maki. Sun bar gari ba su huta ba, ana bin su har inda suka koma. Ana bin su har inda suka koma ana kashe su. To wannan ta sa a cikin wannan lamari shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala a shekara ta biyu da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yi wata 19. A san manzo Allah ya shigo Madina a watan Rabiul Awwal. To a wata na 19 a cikin hijira ta biyu da zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, wannan hadisa ta Badar ta faru. Kun san komai yana da sababi, komai yana da dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya ji Allah ya mai izinin ayyaki, to shikenan, domin dama ba a son ayi abu ba izini. Manzo Allah sai ya fara tunanin waɗannan mutane da aka wawashe musu dukiya, waɗannan mutane da suka suna kwana a waje, waɗannan mutane da za su yi da su ci ba, domin sahabbai rayuwar da suka yi a Madina musamman ta farkon nan, wato rayuwa ce in ba ta imani ba da rayuwa ce ba za ta yi ba. Akwai kwamanda, akwai wanda sahabin da ya ba da labari ya ce mu 17 manzo Allah ya taɓa aikar mu wani waje. Ya ce ‘yan dabinai ne ya ba mu, ya ba kwamanda mu ya zuba a jaka ya rata, ya ce ita ce guzurin mu. Ya ce kun san yadda ake? Aka ce a ya ce kullum ɗai ɗai kwamandan mu yake raba mana dabino, shi ne abincin mu na kullum. Kullum da safe ɗai ɗai yake raba mana. Wani tabi ya ce to ya kuke da dabino ɗaya a rana? Ya ce tsotsa za ka yi da safe, ɗan yauƙi yauƙin da nashi ka ɗan maiko ya haɗu da yawon ka haɗiya. Wajen rana sai ka ɗan bantara, wajen can kusa da yamma ka ƙara bantara, in dare ya sai ka ƙara. Kullum dabino ƙwaya ɗaya suke ci saboda isar da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka dinga wannan rayuwa. Abu Huraira ya ce mun taɓa raka manzo Allah dubu mara lafiya, ya ce mu 70, mun kai 70, amma dukkan mu ba mai mayafi a kan kafaɗarsa. A ƙugu kawai muke, shi kaɗai yake da mayafi biyu, ɗaya a kan kafaɗarsa, ɗaya ya ɗaura. Amma duk sauran mutanen da suka raka shi a tuɓe suke kawai kamar za su wanke. Amma wannan rayuwar ba ta dame su. To kullum manzo Allah yana kallon su cikin halin da suke ciki. Manzo Allah ya kun san shi ra'ufur rahim. Tausayin su yake ji, kamar yadda za mu ji nan gaba lokacin da aka fito Badar yake ɗaga hannu yake cewa Allah ka gan su nan ko sutura ba su da ita. To ina so su koma kowa cikin manyan kaya. To haka suka yi wannan rayuwar, kullum manzo Allah yana tunanin ina mafita. To kuma wancan yan fashin, wancan barayin sai zirga-zirga suke duke mutane. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka dace a watan Rajab, manzo Allah ya samu labarin fataucin Qurayshawa na Makka zai zo ya wuce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi ya san yaya rundunar take, me take ɗauke da shi, ko mutum nawa ta taho, kuma ya take. So yana buƙatar a je a yi masa leƙen asirin rundunar, a kawo masa labari don ya shirin shi kuma ya zai tare ta. Saboda iya jagoranci da iya sirri a lokacin harkokin tsaro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kirawo Abdullahi bin Jahsh ya ce gobe da asuba idan za ka fito, ka fito da shirin tafiya, zan aike ka. Gobe da asuba idan wato abin da ya fito, ka fito zan aike ka. Sai ce to, da daddare ya kintsa duk abin da yake da buƙata na tafiya da abinci da komai ya shirya. Da ya gama aka fito sallah asuba, da aka yi sallah asuba ana gamawa sai ce sai na zagaya, sai na zagaya ta ƙofar da manzo Allah yake fita ya shiga gida. Yace kawai ina zuwa sai na ga mutum 11 a wajen. Ashe duk an gaya musu abin da aka gaya. Tun jiya ba a ce mai kuku kaza ba, kowa manzo Allah ya mai magana zaton kamar shi dai zai aika. Manzo Allah yana fitowa daga masallaci ya same su. Sai manzo Allah ya zaro takarda Sai ba Abdullahi bin Jahshi, ya ce nan wajen za ku yi, nuna masa wata lafiya. Ya ce sai kun yi tafiyar kwana 3 sannan ku buɗe ku karanta abin da ke ciki. Saboda 'yan gulma da 'yan gutsuri tsoma, yanzu da an karanta a cikin gari to shakiyanci sai ba. Manzala ce sai kun bar gari kun yi tafiyar kwana 3, su kansu ba san ina za su. In ban da imani na za a ma wani ake. A ce nan ita tafiya sai ka uku, ina za a yi, me zan yi, me zan karɓo da me zan taho. Amma saboda imani sai kama hanya. Sai da aka kwana 3, Abdullahi bin Jahshi ya buɗe takarda a gaban kowa ya karanta. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan takarda ina umurta ka kai da duk wanda ya yarda, ban tilasta kowa a cikin wanda ya yarda zai bi ka, to ku tafi har sai kun ji wani wuri da ake kira mazaunar dabino. To idan kun je wannan wajen ku jira ayari zai dinga wucewa. Shi kan shi mazala labarin, wato irin abin da masu tsaro suke cewa wani labari ne na sirri, domin ba a san ma waye ya kama wannan sirrin ba cewa tawagar za ta wuce. Saboda haka su kuma dora su aka ce ku je ku fake a wajen, za su zo su wuce, ku ga su nawa ne, me suke ɗauke da shi, ya tsarin su yake, ya tsaron su yake, ya kuma ku zo ku gaya abin da na ake ku kenan. To da suka je a watan Rajab ne, da suka je daidai wannan mazaunin dabino don aka jira, shi ke nan ko sai suka dinga ganin ayari, wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce. Sai kwamandan ya ga cewa kamar za a gane su, sai suka yi aski. To da suka yi aski sai suka yi kama da masu tafiya umra ne. Saboda haka in an ganka da aski an san dan umra ne wannan kawai, ba ɗan leƙen asiri ko soja. To amma duk da haka sai suka ga tawagar da manzala ya ce su je su ga ta tazo ta mutanen Makka, kuma adadin duk ba su kai su 20 ba, ga dukiya, ga gari, ga kilishi, ga ka harka dai cikakkiya. To shi Abdullahi sai ga wannan damar da kamata a yi sake da ita. Mutanen nan abokan faɗan mu ne, gashi ba su gane mu ba, gashi sun kau da kai, gashi sun sha'afa, gashi ba makamansu a kusa, mu kuma a shirye muke. Kawai sai ya raɗa abokansa, kawai sai suka ce maza kan kafin ka ce mai wannan ba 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 ba, aka fita a guje, babu wanda ya iya tsaya ɗauko takalminsa. Suka dinki mutum biyu suka riƙe suka kashe mutum ɗaya, amma dukiyar da suka zo da ita babu wanda ya tafi da ko ɗaya, duk ta zama ganimarsu. Shi kenan aka haɗo dukiya aka taho. Suna zuwa Madina, maza da ce me faru? Ai ka ji cewa ya samu. Ya ku da na tura ku leƙen asiri za ku je ku kama yaki. Ca ne kawai ku ci ku gano. Suka ce to ai dama muka samu ya rasu. Mutanen nan mun samu kyakkyawar dama da bai kamata a bata ba. Manzo Allah ya ce a ni ban tura ku yaki, ni ba haka ne haka. Abin da aka sa mutum shi zai. Wannan abin da kuka kuskure. Ashe su a daji har sun raba kaya. Kuma an taho da matsala a ce wannan da naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ni ba ma zan taɓa ba. Saboda me? Ni ban ma ce ku yaƙi ba, wannan yaƙin ai bai dace ba. Ga shi yanzu ana ta yaɗawa cewa kun yi yaƙi a wata mai alfarma, watan Rajab. Ta su to ai ƙarshen watan Rajab aka yi abu. Mu a lissafin mu da cewa watan ɗin ya fita. To za a ce to bai fita ba. Kuma kun kashe mutum. To sai kuma suka kama kuka. Saboda su sun yi dan su yi wa manzala gwaninta, abu ya zama ba gwaninta. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko Jibril ya ce su ne da gaskiya. Allah ya ce ai irin wannan damar za a bata. Irin wannan damar bai kamata a ƙyale ba, abin da Abdullahi bin Jahshi ya yi shi da mutanensa daidai suka yi. Ya ce ai ko da dai wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko da dai yin yaƙi a wata mai alfarma abu ne mai nauyi, abu ne mai da kyau, amma su abin da suka yi ya fi muni. Saboda haka daga yau ma na ɗauke wannan hukunci. Kawai duk inda kuka same su ko a wani wata ne ku faɗa musu. Shi ke nan magana ta kare, manzo Allah ya ce to ku Sha saboda haka a bani nawa rabon. Ai dama Allah ake bi. Eh, inda duk Allah ya saita sai abu kawai. Shi ke da aka ɗauko na manzo Allah aka ba to, amma wannan sai ya zama garwashi. Sai ya zama garwashi mai ruruwa. Domin suna cewa ai daga ji cewa Abdullahi Amr bin al-Hadara ne. To tarihin ɗin nan shi ne ruwa wuta. Ma'ana sai aka yi tafakuli daga sunan wanda aka kashe na cewa to wuta ta ruru. Wuta ta ruru ta yaƙi kuma sai dai inda take. To su ko Laraba an ce an yi kisa, to babu tunani sai ya za a yi fansa. Kuma su a nasa rashin hankalin gani suke yi wato musulmai kan wallasa ne. Saboda suna ganin irin su musu abu ne, irin su Bilal, mutane ba sai su yi ba su ce ba. Su ko kitika kitika ga kuɗi ga goyon baya ga kawaye a duniya, ai su ne ba da duniyar da baki ɗaya. Saboda haka Manzala sallallahu alaihi wasallama ya rufe wancan shafin cewa kuma ɗorawa za a yi gaba. To ana cikin haka a wannan watan na Ramadan su kuma Qurayshawa sai suka shirya wata tawaga mai ƙarfi da ba su taɓa yin tawaga mai dukiya irin ta ba. Kuma sannan aka sa ‘yan mutane kaɗan daga 30 zuwa 50 su ne jagororin tunda tawaga ce ta kasuwanci. Aka taho da kayan da dukiya wacce fiye da rabin dukiyar duk da kayan musulmi ne. Aka je aka wuce Sham, aka je aka yi harkar arziki da manzo Allah yana da labari yanzu cinikin da aka taho yanzu shi ake so da abubuwan da aka so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan karan sai tura mutum biyu rakab cewa su za su je su ganin masa wucewar Abu Sufyan da kuma ya tawaga Abu Sufyan din take, mutum nawa ne a ciki, ya take, ya take, duk aje a gano. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura mutum biyu, daga cikinsu akwai wanda ake kira Basbasu da Adi bin Abi Zagabaya. Su biyu aka tafi, suka tafi su wannan leƙen asiri. Suka je kuwa daidai lokacin da Abu Sufyan zai wuce. Amma da yake shi Abu Sufyan wani mutum ne ga hihi radiyallahu ta'ala anhu. Mutum ne wanda wato ya san tsare-tsaren yadda za a iya kaucewa haɗari. Saboda haka kamar yadda wani yake cewa wato da kan arsalar jaishi jarrahan wa arsalar uyuna. Muna tafiya ba da ka ba, muna tafiya da kanmu ko muna tura mutum leƙen asiri. To Abu Sufyan idan ya rage saura kwana ɗaya ya zo waje, to yakan turo a bincike hanya, ko kuma ya taho da kansa shi ya bincike hanya. To ya zo sai ya tadda suka zo sun zo wannan hanya har sun tambayi shi wato farkin da yake zaune a nan wajen da Allah ko tawagogin ko irin tawagogi ne suka wuce. Ya ce a tawagogi suna ta wucewa, ba su ce masa ta Abu Sufyan. Kawai dan dai da Allah ko a hira shi ya faro ya faɗa haka. Suka yi to shi da suka kwana biyu Abu Sufyan bai wuce ba, sai suka ga wajen don su tara wata hanya. Ashe ranar da suka tafi washe gari sai ga Abu Sufyan da kansa. Sai ya zo sai ya ce kai a hanyar nan ka ga wasu musaku da baka gamsu da su ba? Sai ce a, ya ce ka tuna ne. Sai ce to na dai ga wasu mutum biyu sun zo suna tambaya ta ko wata irin tawaga ce ta wuce a nan. Ya ce baka gane su? Ya ce ban gane su. Ce a ina suka zauna, a ina suka kusa da raƙumansu? Ya ce a can wajen. Yana zuwa ya duba, ya duba, ya duba, ya ga kashin raƙumi, sai ya ɗauka ya bushe, ya burtsike, ya duba, sai ya ga ƙwayoyin dabina Madina. Sai shi to mutanen Muhammad sun zo wajen. Ya ce to tun da ko haka ne akwai shirin da Muhammad ya aka hanya. Tun daga sannan sai tabbatar da wato an yi wani shiri. Saboda haka me ya kamata yi sai ya ɗau dabara guda biyu. Dabara ta farko ya canza hanya kwata-kwata, ba hanyar da aka san ana bi ba. In Allah ya kaddara ya tsira ta haka shi kenan. Dabara ta biyu kuma ya aika Maka cewa maza maza su fito su kwaci dukiyarsu domin ga dukiyarsu da Muhammad zai kwata. Saboda haka in Allah ya kaddara ba su tsira ba, Musulmai sun tare su, to rundunar su za ta zo. Idan kuwa musulmai ba su tare su ba, canjin hanyar da ya samu nasara, to shi kenan sai a tsira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na san an yi haka. Zantum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa wa rakbu asfala minkum. Walau tawa'atum lam talatu fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ni na shirya asaba, ku kuna ta sama, su kuma suna ta ƙasar, wato hanyar nan ta inda za gefen kogi wanda ba a saba ganin ayari ya fita nan ba, amma Abu Sufyan raƙuman nan wajen raƙumi 1000 ɗauke da dukiya, amma haka Abu Sufyan ya yi riskin da dukiyar aka fita jikin kogi don ya tsira daga tarewar da musulmi za su yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ni na shirya haka kuma na kaddara cewa ba za ku gane ba, kuma abin da na shirya inda mitin ma kuka yi cewa ku haɗu ni zan saba, zan sa a saba domin ba haka nake so. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda manzo Allah ya faɗa, wa idh yuqullahu ila ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takun wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na muku alƙawarin runduna ce guda biyu, za ku ci ɗaya. To tun da aka ji haka sai aka dinga tunanin Allah ya sa ta dukiyar za a ci. Allah ya ce idan kuka kama mutum 50 kuka bubbuge su kuka kwashi dukiya, ba za ku tsorata duniya ba. Ai wanda ya fashi ya kwaci kuɗi ba za ka je ka samu soja ka karya gwamnati, kai ne mai ƙarfi. Allah ya ce to ni gwamnati nake so ku karya. Saboda haka shi sa na ƙyale wa'ancan suka tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama su ba su dawo da ruwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake tura wata tawaga ta su Sa'adu da Zubairu dan Awwam. Ya ce ku bi sawunsu ko za ɗan shi manzo Allah yana da cikakken yaƙinin tawaga Abu Sufyan. Amma tawaga da aka tura ta farko ta kawo labari ba ta zo da labari ba. Wannan tawaga ta biyu manzo Allah ya sake tura ta dan ta zo. Ita ba ka san ba tafiya ba ce irin ta yanzu a tafi da waya ana ji. Wannan tawaga ta biyu har gwandama ta su ba su ba su. Ita daga baya ta samu su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Badar. Amma ta su Zubair dan Awwam a aka gama Badar din su dawo. Su suna can an yi Badar an gama an zauna ana raba ganima sai ga Zubair ya dawo. Ya tafi bacci ya an gama ai ga kana can kana wannan. Saboda tafiya ce yanzu, wato kamar yadda ma Nazir mai waƙa yake cewa Allah ya mai arziki ya je ya ga filin Badar. Wato ko yanzu da zamani yayi idan mutum ya samu iko wato ya je Madina ya ce a kai shi filin Badar, a hanya kan kwalta ake tafiya amma za ka ga abin da za ka tsaunukan da za ka ratsa kafin ka je wannan wajen an farfasa su da kwalta, amma ko yanzu sun baka tsoro. Tsaunuka na ƙarfi wato dutse kamar ƙarfe baƙi irin kurɗa tsakanin wannan kurɗa tsakanin wannan da kwalta yanzu da mota kana cikin AC da komai amma sai ka tsorata. To su ko a da a ƙasa ba aka tafi. A hau wannan tudu a gangara, a hau wannan tudu a gangara. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura su Zubair ba su samu dawowa ba har aka gama yaƙin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe sai ya yanke shawara ya fito kawai tunda yana tabbas akwai tawagar nan. Duk waɗancan tawagogin guda biyu ba su kawo rahoton abin da ake ciki kuma ba a san wannan damar ta subuce. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kawai sai ya fito masallaci shi to muna da labarin akwai tawaga ta Qurayshawa, dukiyoyin ku ne a ciki. Saboda haka wanda yake da sha'awa ya zo mutum. Ba a ɗora a kowa ba, ba a tilasta a kowa ba. Amma daga baya an ce yatsa, ya Rasulullah, ai da an gaya ba. Saboda an je an samo romu, an je an samo ganima, an samo ɗaukaka a wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ranar 12 ga watan Ramadan. Aka fito da ɗan rakiya da kowa da kowa. Aka zo wani waje manzo Allah Ya caje tafiya, ‘yan rakiya suka koma, da tije da yara ƙanana. Manzala ya uzuri ga masu rauni, ya ce su koma, wanda suke da wani uzuri irin su sai na Usman, saboda matarsa diyar manzala sallallahu alaihi wasallam tana kwance ba ta da lafiya. Manzala ya ce ka tsaya ka kula da matarka da sauran duk masu uzuri aka aje su. Yara ma ƙanana aka dinga mai da yara ƙanana. Aka Abdullahi dan Umar yana daga cikin wanda manzala ya mai da shi, Bara'u da Azim manzala ya mai da shi, Mu'az dan Jabal manzala ya mai da shi. Saboda duk a lokacin ba su kai shekara 16 duk yara. Umairu kanin Sa'ad bin Abi Waqqas sai dinga labewa bayan ya koma da dawakai. Da manzala ya juya sai ya labe nan, da ya juya sai ya labe nan. Sai manzala ya ce Umairu na ganka, fito. Aka fito, manzala ya ce kai haƙuri ka koma. Sai ya fashe da kuka, ya dinga kuka, ya dinga. Manzala ya ce yi haƙuri mu tafi, ya haƙuri mu tafi. Aka taho da shi. Ko ɗaya daga cikin shi kuma ce ya Rasulullahi ka mai da ni. Ya ce to ai ƙarami da kai. Ce to ai gawa da can shi ka ce da shi. Ya ce to ba a ganin shi ko Musa sa'a. Ya ce to wallahi mun yi koko ka da shi ne. Manzala ce kai za ka kada wancan? Ce wallahi ka da shi nake duk sun da muka yi. Manzala ce ai a gaba na yanzu nan. Aka suka raba rana, ya ɗauke shi sun tuma da ƙasa. Ashe wannan a tsantsare yake. To a sai aka ce to shi kenan ku tafi gobe. To aka tafi kuma aka sallama duk masu uzuri. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya aje mutum ya ce ka kalla mana ku za mu zo mu wuce ta gaban ka ƙirga muka gano nawa. Aka zo aka wuce, ya lissafa, ya zo ya manzala ya ce mu 313. Manzala ya ce to alhamdulillah, wannan shine adadin mutanen da Ɗaluta ya tafi da su, wanda akwai Annabi Dawuda a cikin su, suka samu nasara akan kashe Jaluta. Kuma shine adadin manzannin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzala ya nuna tafakuli da wannan adadin cewa wannan adadin ba za a rinjaye shi. To aka kamo hanya aka taho, amma duk sannan abin da ake zato tawaga Abu Sufyan za a haɗu da ita. Aka taho mutum 314 ɗin nan doki biyu ne kawai. Doki biyu kawai a cikinsu, raƙumi 70. Saboda haka duk saura a ƙasa ake. Saboda haka raƙumi biyun nan, abin nan doki biyun nan, to kowane doki mutum uku. Idan mutum ya hau daga nan zuwa wuri kaza sai ya sauka, sai wani ma ya hau daga nan zuwa wuri kaza ya sauka. In duk ukun sun hau kuma sai a bar doki ya huta. Shi ma tsayuwar wannan tafiya. Manzala ta kai da kansa shi ma ana canji da shi. Ya hau ya sauka, wani kuma ya hau. Amma mafi yawa ko takalmi ba su da shi. Kuma takuban da suke riƙe da ita sai a kirge takuban duk sanduna ne da tsagogi. A haka aka taho. To shi kuma nan Abu Sufyan ya tashi mutum, ya hayi wani mutum wanda ya iya masa sharri cewa maza ka tafi maka ka ce ga Muhammadu nan ya ƙwace ma dukiyarsu kawai. Saboda haka in za su fito kafin ya kai gida su kwata, to shi ke shi ko wannan aka biya shi, ya ce kuma can in sun je in ka je can za su ƙara ma kuɗi. Saboda haka da ya kusa zuwa maka sai ya tsaya ya fasa kanshi, ya yaga rigar shi, ya yi wa kansa wani rauni, ya yanki dokinsa don ya nuna da kyar ya kwato shi ma. Kuma ya shigo yana ihu yana kururuwa, ku taho, ku taho, ku taho, ku taho. Saboda wannan ne kaɗai za ta sa wato kowa ya zabura. Kuma Allah ya riga ya kaɗai Allah amuran kanu. Allah ya riga ya yi zartar da abin da ya so a wannan rana. To Allah cikin hikimarsa kafin zuwan wannan bawan Allah akwai Atika diyar Abdul Muttalib, ƴar uwar Abbas ɗan Abdul Muttalib. Ta kira shi ta ce na yi wani mafarki, mafarkin da ya tada mun hankali. Ya ce me kika gani? Ta ce wallahi wani mutum ne ya shigo garin nan yana cewa ku taho inda za a kashe ku, ku zo makwantar ku, ku zo inda za a wulaƙanta ku, ku taho, ku taho. Kuma ta ce duk aka samu da aka amsa masa. Kuma da ya taho daidai dutsen Abu Qubaisa da ya ɗauki wani katon dutse ya wurgo tsakiyar Maka, dutsen da ya fashe ba gidan da bantanan dutsen bai shiga ba. Ta ce to wannan mutum ya tada mun hankali. Sai ce To ki shiru, ta ce to kai ma yi shiru ka gaya kowa. Kai ma yi shiru ka gaya kowa. Da ya fito kawai sai ya haɗu da Safwan. Safwan, ka san abin da ya faru, Atika ta yi wani mafarki, amma ta ce kan gaya kowa. Kuma Safwan ya tashi sai ya samu Abu Jahl, ka ji abin da Atika ta yi. Wai sun yi mafarki kaza kaza kaza. Sai Abu Jahl ya gama da Abbas. Ya ce yanzu kai Abbas bai ishe ku abin kunya ba, mazan ku su yi annabta, amma mata ba yanzu fara annabta. Ya ce me ya faru? Ya ce mafarkin da Atika ta yi. Ya ce alhamdulillah. Yanzu mafarkin na ya shiga gari haka. Ya ma maganganun da ba su dace ba, ya yi tafiyarsa. Shi ne Atika ita kuma ta tara, yake jarumar mace ce, ta tara matan Banu Hashim baki ɗaya. Ta ce to kun ji wulaƙancin da wannan wulaƙantaccen ya je wa ɗan uwanmu. Shi in ya ƙyale shi ba za mu ƙyale shi ba. Shi ba Abu Jahal ya ce mun ba ku kwana 3 daga yau zuwa kwana 3, in wani abu bai faru a Makka ba, za mu sa a rubuta sunan Banu Hashim a rataye a Ka'aba cewa a Larabawa babu dangi maƙaryata irin ku. Na ba ku kwana 3. Shi ne suka samu Abbas mata, har yanzu ya zo ya zage su, kai ce a'a, ai ya ce kwana 3 za su mana kaza. Ku bari kwana 3 ta cika, ku ga yadda za mu yi. Ran da kwana 3 ta cika, Abbas ya fito da shirin yau duk abin da zai faru in Abu Jahal ya mai magana, to yau zai ga yadda za su yi. Ya shiga masallaci, wato inda suke kira a masallaci a lokacin ginin da ke kewayen Ka'aba. Ya shigo ya hangi Abu Jahal zai yi wajen, sai ga Abu Jahal ya fita a guje, ya fita ta wata ƙofa. Ya zagaya ya ga, sai ya sake ganin shi ya zagaya ya ce, wannan yau tsoro na kuma yake ji haka? Ashe wancan mutumin da ya zo mai ihun nan shi ya ɗau hankalin sai ya ɗau hankalin kowa. Yau sai aka manta da mafarkin Atika. Mutum ya zo jina jina ta yake a taho, a taho, a taho, a taho. Kun ji, kun ji abin da ya faru, kun ji, kun ji abin da ya faru. To ai sai Abu Jahal ya ɗaura ga kirari a fito a tafi. Kowa ba a ɗauke wa kowa ba, kowa ya fito. Ba a ɗauke wa kowa ba, ko mara ko baka da lafiya to sai ka ɗau hayan mutum. Ko baka da lafiya sai ka ɗau hayan mutum. Saboda haka dattijai marasa lafiya sai sun ɗau hayan mutum. Wanda yake da kuɗi kuma shi ke nan ya fito da kansa. Komai kuɗin ka sai ka fito. Haka aka dinga fitowa, aka yi ta shiri, aka yi ta shiri, wannan ya shirya, wannan ai za a je a nuna musu midiya a su, za a je a yi kaza kaza kaza. To a nan ne kuma yau tafi da falabin ya zo ya fara rawar jiki da ta matar ta ce ka manta abin da ɗan uwanka ya sanar da ya gaya ma. Ya ce kin ga ku haka ne? Sai wallahi in ka fita sai an kashe ka. Sai ce to ni ba wannan mutumin banzan nake tsoro a wajen yanzu ina ce ba za ya dinga yaɗa ni a gari ke. Shi kenan sai ya taho tabbas tabbas yana nuna ai bai da lafiya. Ya ce ya dai? Ya ce ai ba zan sami damar yayi, amma zan ɗauki mutum kaza a maimakona. Zan biya su da zai ce kaga in mace ka koma ka gaya mana. Ni sai in kawo ma mashi da kuratan duka dinga amfani da su kana jariya tun da yanzu tsoro kake ji. Kana kaza kaza ya wulaƙanta shi. Ƙarshe sai ce kai da ka zage ni gwanda in yadda a tafi yaƙin nan da kai. To halaka ta kirawo shi. Halaka ta kira shi. Tilas ya amsa aka fito tare da shi. Aka suka dinga fitowa, aka suka dinga fitowa. Lokacin da Shebatu da Utubatu suka yi shiri, su ne manyan mutane za su fito, yaran su addasu shi ya je ya same su, ya riƙe rigar mai gidansa ya ce mai gida kar ka fita, kar ka fita. Ya ce mai isa? Ya ce wallahi mutumin nan annabi, idan kuka je sai ya kashe ku gaba ɗaya. Sai ya samu, sai ɗan uwan Shebatu ya same shi, ya ce ka ji abin da yaron yake faɗa? Ya ce me? Ya ce wallahi mai gida kar ku tafi, kar ku tafi, wallahi idan kuka tafi sai ya kashe ku gaba ki ɗayan, kuma ina tabbatar muku annabi ne. Sai ce shi haƙula wannan bai san komai ba, dan Allah zo mu tafi. To kowa dai ko an samu uzuri da zai dakatar da mutum, to shi kenan sai a samu wani abu da zai zafar da shi kuma a tafi. Haka dai aka haɗa tawaga kowa aka yi, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa wala takunu kallazina kharaju min diyarihim badaran wa ri'a an-nasi wa sadduna an sabilillah. An fito ana takama, ana jin cewa waye ya mu, Waye zai rinjaya mu? Wa iz zayyana shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawm wa inni jarun lakum. Shaytan yana ce ai yau za mu kawo ƙarshen haka, ai muna tare. An gama haɗuwa za a fito, sai aka ce to ga wata matsala, muna da kwantar faɗa da gaba tsakaninmu da Larabawan Ghatafan. Kada su ji labarin mun yi wannan yuyar mun fita gaba ɗaya, su kuma su biyo su yi mana kace-kace a gida, su yi mana kace-kace a gida. Yanzu ya za a ce ai kuwa, ai kuwa, ai kuwa, ai kuwa. Wannan magana ta so ta tarwatsa tafiya saboda tsoron tabbas an san za su yi haka. Sai shaidan ya bayyana su karku komai. Saboda me? Sai ya zo a surar shi babban dattijan garin, ya ce in ni jaro zan tsaya muku inda yau ne ba abin da za su ta shi ke yanzu a shirya, a shirya kawai. Shi kenan sai aka ci gaba da shi ba abin da zai haka. Aka taho a cikin wannan izza, ‘yan kaɗan suka rage, ‘yan samarinsu. Abuja ya ce ai da haka ba zan bar garin haka nan ba, ai ka da ɗan wani kai Ikrima kar ku to, domin in kuka to garin ba kowa. Duk da haka, duk da dai an ce za a tsaya mana akan waɗancan, to ko ya kamata ku zauna a gari. Wannan dalilin ya sa da yake Allah ya kaddara su musulmai za su mutu, sai aka ba a fito da Ikrima ba, ba a fito da Khalid dan Walid ba, sai aka bar su a can. Ba a fito da Safwan bin Umayya ba, shi ma aka bar shi a can. To duk irin wayannan su Allah ne, dan Allah ya kaddara a musulmai za su mutu, sai aka kamo hanya ana tafiya fadarar wari'a annas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho tafiya, yana tafiya har ya riga su zuwa Badar. Saboda mai abin da ya sa riga su zuwa Badar, shi Badar kusa yake da ita. Manzo Allah har ya fito ya zo. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zauna a wani waje ana dakon yadda za a yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce suna tafiya, sai ta kai shi da sai na Abubakar da wasu kamar mutum biyu ko uku. Sai manzo Allah ya ce ku hawo zuwa kai mu zagaye dajin nan. To suna zagaye dajin, sai suka gama da wani tsohon makiyayi. Sai manzo Allah ya ce ku tambayi mutumin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan uwa Balarabe, muna son mu tambaye ka. Sai ya ce me za ku tambaye ni? Ce a muna son mu tambaye ka wani labari. Sai ya ce to amma da sharadi, in kun tambaye ni, ni ma zan tambaye ku. Manzo Allah ya ce babu laifi. Sai ce ko kana da labarin rundunar Abu Sufyan? Sai dattijan nan sai ya ce to ni ban da wani cikakken labari, amma na samu labarin sun fito daga Maka kuma sun taho nan wajen. Idan wanda ya bani labarin gaskiya ya gaya mu, to duk inda suke suna nan wajen, ba su da nisa daga inda muke ɗin nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to kuma kana da labarin Muhammad kuma? Shi ba sai ce shi ma na samu labarin ya fito, kuma wanda ya gaya mun, in dai ya gaya mun gaskiya, to Muhammad da mutanensa suna nan wajen, ba su da nisa daga inda muke. Sai manzo Allah ya ce to mun gode. Har za su zo sai ce a to ai ni ban tambaye ko. Sai to me ta sai ce ku ko daga ina kuke? Sai manzo Allah ya ce daga ruwa. Sai dattijo ne ya dinga tunanin a wannan nahiyar ina ne ruwa, wai wani gari ne ruwa. Shi kuma manzo Allah yana mai da shi ne cewa kowane mutum an halice shi ne daga ruwa. To har aka zo wani waje aka sauka a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, shikenan ya tura su sai na Ali su sake kewayawa, domin yaƙi ba a tafiya haka, dole cikin kusan a ina kuke kuma waye kusa da ku. Sai kawai sai na Ali suka ga wasu samari guda biyu suka kawo su. Aka zo da su inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai yaran su waye? Suka ce yaran Qurayshawa ne. Su sai na Ali ba san magana Qurayshawa, magana Abu Sufyan suka sani. Yaran Qurayshawa suka ce ƙarya ku, wani Qurayshawa, Abu Sufyan ne. Gaya mana gaskiya. Aka mari yaro sai ce in yaran Abu Sufyan ne. Shi kenan sai manzo Allah ya yi sallama. Sai ce mamakin ku in sun faɗi gaskiya ku ƙaryata sun kusa ƙarya ku gaskata su. Manzo Allah ya ce da gaske suke, su yaran Qurayshawa ne ba yaran Abu Sufyan ne. Manzo Allah ya kwance musu magana ya ce ai Abu Sufyan ya gudu.
Ya zame ya tafi. Yanzu abin da ke gaban mu nan Qurayshawa ne runduna guda. Wa'annan yaran yaran su kuma sai kowa ya fahimci wato ta sake. Inda ana zaton matake za a haɗu, to yanzu sojoji za a haɗu da su. Sai manzo Allah ya kira wa yaran ne ya ce kai yaran Qurayshawa ne ko yaran Qurayshawa ne? Manzo Allah ya ce su nawa ne? Suka ce suna da yawa. Suna da yawa, ba za mu iya sanin lissafin ba. Manzo Allah ya ce raƙumi nawa suke yankawa kullum suka to? Suka ce kullum raƙumi 10 ake yankawa. Kullum raƙumi 10. Sai manzo Allah ya kiyasta cewa mutum 1000 ne, kowane 10 mutum 100. Manzo Allah sai ce to su 1000 ne ko dubu ba kaɗan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su ce da waye da waye a ciki. To shi ne suka fara lissafa masa irin hanshaƙan mutanen da ke ciki. Suka ce akwai Abu Jahal a cikin tawagar nan, akwai Utbatu ɗan Rabi'a, akwai ɗan uwansa Shaibatu, akwai ɗansa Walidu, akwai Hakim bin Hizami, akwai Uqbatu bin Abi Mu'ayth, akwai Suhaib Abu bin Suhaib, akwai Mambawu, akwai Nabiyu, akwai sai aka ji babu wani hanshakin mutum ko mara kunya ko mai kuɗi ko mai ji da iyaye wanda ba ta wuce shi ba. Kuma dama ba bakin mutane ake gaya ba, ƴan makan ake gaya wa su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka wani son sun san kowa ya sun san da yake takawa. Manzo Allah ya ɗaga kai ya kalli sahabbansa ya ce to ga maka nan ta jefe ku da har da cikinta. Ma'ana ba a barin kowa a maka. Iya wanda ku yaran nan sun faɗa to duk maka ce ga baki ɗaya. Saboda haka sai ku zo a tattauna a gaya za a yi. Manzo Allah ya ce to yanzu Abu Sufyan ya mutu. Yanzu runduna ce. Gashi ban fito da niyyar yaƙi ba. Shin mu ma mu zame mu koma gida ko mu tsaya a yaƙin nan? Me shawara? Sai na Abubakar ya ba da shawara ce ya Rasulullahi ba magana komawa gida. Ba magana komawa gida. Wanda duk Allah ya so gobe ya faru. Mu yaƙi mutane. Sai na Umar ya ce wannan ita ce shawara. Wannan ita ce shawara kawai a buga. Kankantar mu, rashin yawan mu, rashin makaman mu ba kawai. Miqdad bin Amr ya miƙe ya ce ya Rasulullah. Ya ce mu kada ka ga mutum nan wallahi in wato Yaman za ka tafi da mu yanzu. Barkin Gama sunan wani ƙauye ne mai wahalar zuwa a Yaman. Ya ce wallahi in can za ka sai mun bi ka. Ya ce saboda haka ka ji komai kawai a yaƙi. Manzo Allah ya ce to a dai ba ni shawara. Sai Sa'ad bin Mu'adh ya miƙe ya ce ya Rasulullah kamar dai su kuke sai mu ma mun yi magana domin mutum uku ce da suke magana duk mutanen Makka ne. To kaga mutum Madina bai magana ba. Ya ce ai alƙawarin da muka ɗauko ma wallahi yana nan. Wallahi mai taɓa ka sai wanda ya gama da kai. Ya ce Allah ya aiko ku wajen mu kuma mun yi imani da kai mun gaskata. Ya ce wallahi ya Rasulullah ina tabbatar ma gobe in muka yi faɗa da mutanen nan sai ka ga abin da Allah zai faranta. Ya ce ka tafi akan umarnin Allah mu kuma muna bayan ka. Ya ce wallahi in kogi za ka ratsa sai mun ratsa. Kai mu ba irin mutanen Annabi Musa ba da suke cewa idan an taura kuka makatila ina hawa ku ce mu da mu za a yi. Allah sai fashe da murmushi ya dinga murmushi. Ya ce to alhamdulillah ina tabbatar muku Allah ya mun nasarar wanda duk muka haɗu da su sai mun yi nasara. Allah ya mun wannan alƙawarin cewa duk wanda muka gamsa da su to mu ne a kansu. Mu za mu yi nasara. Saboda haka ya ce to albishir. Sai kowa kuma yanzu canji ya canja cewa kuma yanzu yaƙi za a yi kawai kuma sai abin da ya to manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce to a yi gaba. Aka yi gaba aka zauna a wani waje. A babu min al-munzir ya ce ya rasulullah nan inda muka sauka Allah ne ya ce mu sauka ko kuwa dabarar yaƙi ce. Manzala ya ce dabarar yaƙi ce, ce to ba wani zama ba ne. Ya ce domin akwai rijiyoyin ruwa a gaban mu. Mu yi gaban mu mai da rijiyoyin bayan mu. Mu muke da ruwa su ba su da ruwa. Ɗan rijiyoyin da suka rage mu cike su. Ɗan rijiyoyin da suka mu cike su. Na san lokacin da manzo Allah ya kori barin Nadir sai suka dinga a Yahuda suka dinga da annabi ne ya dinga sara abin bishiyoyi ya dinga Allah ya ce a ni na sa su. Ma qadatin min linatin awdaratun wa qa'imatan ala usuliha bi iznillah. Saboda.
Duk abin da zai nuna dawa abokin gaba a yaƙi ya halatta. Idan kun zo inda dam a bayan garin, ku sako mushi shi, ku ɓallo dam ɗin ki shigo garin. Idan da wani noman su, ku cinna a gonakan wuta. To duk wannan cikin yaƙi ne. Mutumin da za ka kashe, zance yana da kaza ma bai taso ba. A zancen ka a taɓa nan, ka a taɓa nan, ai rai ba za a ɗauka. Saboda haka Allah ya ce duk abin da kuka yi ni na sa. Shi ne aka je aka cike rijiyoyi. Maza ce to wannan shawara ce. Aka je aka zauna a gaba. Sai ga su sun ƙara su kuwa hanya, sai da tawagar ta rabu biyu, domin Abu Sufyan yana shigowa gari sai ta dubi ba kowa. Ina suke? Ce an tafi. Ya ce wane ya sake ta da mutum maza ka bi su, ka ce su dawo su gida lafiya. In dai dan mu za a yaƙi nan, to a fasa. Aka to su kuwa, saboda hanshakin wato nuna gadara masu kuɗin garin, sai aka raba musu rana rana. Kowane mai kuɗi akwai rana da ya ɗauka shi zai ci rundunar da baki dai shi kaɗai. Sauran mutane kawai sai dai a shafiya, amma masu kuɗi suka dinga ɗaukar nauyin tafiyar da baki ɗaya. To da aka ji haka sai aka yi tantal-tantal. To da yawa sai suka ce mu gaskiya tun da dukiyar mu ta tsira, dan dukiyar mu za mu faɗa, tun da ta tsira mun koma. Abu Sufyan ya ce ba za a koma ga baki ɗaya. Banu Zuhra, dangin sayyidina Abubakar, suka koma ga baki ɗayansu. Banu Adiyyar, dangin sayyidina Abubakar, suka koma, babu ba a yi da ko ɗaya ba. Akwai a cikin tafiyar akwai dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda kar a fahimci wani abu, domin ɗan dangin manzo Allah suka koma za a fahimci wani abu. Saboda haka su sai suka jure aka taho tare da su. Har ta kai Abbas yana daga cikin masu kuɗin da suke ɗaukar nauyin ce da ake tawagar gaba ɗaya. Bayan kuma ɗan leƙen asirin manzo Allah, yadda ake ɗan leƙen asiri, ka zauna har kashe kuɗin da kai za a dinga yi. Yanda su Abuja suke ba da gudunmawa haka yake bayarwa. Amma duk abin da aka kuma yana sata jiki, yana gaya wani rugo Abuja ya gaya manzo Allah ga abin da ake ci. Da aka zo akwai wani daga cikin dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai gaya wani cewa wallahi jiya zaman nan da muka yi na yi mafarki. Ya ce mafarki da kai? Ya ce wani mutum ne ya taho ya shigo cikin mu, hanyar yanke shi, jini yana fita daga jikinsa, da ya ratso babu wanda bai shafa jinin nan. Ya ce ni fa ina jin tsoron wannan kai. To sai ya gaya wa Hakimu bin Hizam. Shi Hakimu bin Hizam sai ya ce to gaskiya ne ma abin da ya ban tsoro. Sai ya je wajen Utbatu ɗan Rabi'a, shi ne babban mai kuɗin tawaga. Sai ya ce yaƙin nan bai da fa'ida, dangi ne za su yaƙi dangi. Idan mun yi yaƙin nan har abada sai wani yana kallon wani wani shi ya kashe mu uba ko ya kashe mu ɗa. Saboda haka inda yadda zai yi ka hana yaƙin nan, kai ne babba. Sai ce ai ka san ni kai na tila aka yi min na fito. Ba wanda shaki ba irin Abuja. Ya ce ni ɗin nan da ka gani na ɗauki nauyin duk abin da aka kashe, kowa zan mai da mai kuɗinsa. Amma aka je ni kar a yanke. Sai shi to in haka ne mu tafi rumfarsa mu kuma gaya. Sai aka zo rumfa Abuja, kaji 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 ga abin da wancan mafarki ya yi. Ga su mutanen Banu Zuhra sun koma, ga Banu Adiyin sun koma, ga kaza ga kaza. To yanzu dai in ma wani kuɗi ne ake gani, shi Utuba ya ce ya ɗauki. Ya ce wallahi ba ya ba. Sai ya fito waje dinga fasa ihu, ya ruga rumfar ƴan uwan Amru bin Hadarami, ya ce ku zo ku ga saura gobe kiris ku ɗaukar san ɗan uwan ku da aka kashe. Ga su can suna mitin kar su ga wa'ancan suka fito suna faɗin sunansa, suna cewa wayo ɗan uwansu, wayo danginsu, wayo ɗan an gaba su da yawa. Sai kuma hankali tashi, sai aka ce kawai a yanki. Sai ka ji dama sai shi zai bata abu. Shi kenan kuwa sai aka fito. Aka fito, Manzala sallallahu alaihi wasallam aka shirya masa mazauni inda zai zauna, aka yi masa rumfa. Sa'ad dan Mu'adh ya ce ya Rasulullah, kwata da hankali. Ya ce wallahi idan mun haɗu gobe Allah zai nuna ma abin da za ka ji daɗi. Ya ce kuma in ta kasance ma ba mu muka yi nasara ba, ka ga ga wani doki nan a bayan rumfa, Ka koma gida, wallahi a can mun baro mutanen da mu fi su san ka. Kuma wallahi da sun san yanki za ka yi ba za ka baro su a can. Saboda haka in ma an kashe mu, ka gudu ka koma gida, da Allah da su Allah zai taimake ka. Amma mu akan mu gargaji komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwana yana addu'a. Yana gaya wa Allah cewa Allah, alƙawarin da kai, alƙawarin da kai mun ya Allah. Yana cewa Allah, in ka bari aka halaka mutanen nan, su kaɗai suka yi da kai, babu sauran wanda zai yi da kai Allah. Manzo Allah ya dinga har sai na Abubakar kaga yana tausaya masa, yana cewa ka bari, Allah ba zai kunyata ka ba, Allah ba zai saba alƙawarinsa ba, Allah zai ma yadda ya faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce istastaghfiru rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati. Manzo Allah yana cikin wannan addu'a saboda irin addu'ar Annabi Musa ce. Annabi Musa ya yi addu'ar a halaka Fir'auna. Allah ya ce ga duk su ci gaba da auta kuma fasta kima. Na ansa amma ku ci gaba da yi. Sai da kusan shekara 20 Fir'auna na ci gaba da shekanci. Sai manzo Allah da yake ya kowa sanin Allah sai ya ce a Abubakar, bar ni ci gaba da addu'a. An amsa amma execution da ke so in yi. An zartar. Domin kuma ba a zartar ba to komai zai iya faruwa. Ina ruwan Allah. Sai ga manzo Allah yana murmushi yana cewa Abubakar ne albishir. Ya ce yanzu ga mala'iku nan guda 1000. Allah ya turo su su zama su mun taɗi. Istaqulu lil mu'minina alayya kafirukum an yumiddukum rabbukum bi salasati alafi min malaikati munzalin fala in tasbiru wa tattaqu ya'tikum qawlu hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafi min malaikati musawwimin. Ai magana manzo Allah ta mace. Ai ba za mu ƙyale ba. To kawai sai ga mala'iku tititi suna sauka. Manzo Allah ya yi albishir, ya zo yake shirya sahabbansa, yana gaya musu cewa wallahi a yau duk waɗanda mutanen can suka kashe ba gudu ya je yi ba, yana mai yaƙar su, wallahi daga nan ba inda zai wuce sai aljanna. Ba inda zai wuce sai aljanna. Yau aljanna ce a gaban ku sai wanda ya ga dama. Manzo Allah ya shirya su, ya tsara su yadda za su yi yaƙin nan da yadda za a samu nasara. Shi da kansa yake dora su akan sau. Shi da kansa yake dora su akan sau cewa ga yadda za a yi ga domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasa kamar da kun sani dama shi ne nasa wato da kabisi ce ya tuno ba har kabisi ba kwasa da ya runduna ce mai kwarbiya. Manzo Allah ya sa babban wanda yake riƙe da tutar gabaki ɗaya, wanda yake aiki a ƙarƙashin ofishin manzo Allah, domin shi ne odilan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne Mus'ab bin Umayr. Amma mutanen Makka an sa rundunarsu a hannun Sayyidina Ali. Mutanen Madina an sa rundunarsu a hannun Sayyidina Sa'ad dan Mu'az. Shi ko manzo Allah yana general commanding officer. Ma'ana da baki ɗaya duk abin da za a yi manzo Allah shi yake ba da umarni cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Wannan duk wani tsoro Allah sai ya ɗauke shi daga zuciyarsa. Sai ya zama da ma kawai maimakon suna jin rigimiyar gangunan kafirai cewa irin abin nan cikara aure gobe da tafiya. To maimakon wannan ya tsorata su, sai ya zama ma kowa ya kama bacci ya dinga nishadi. Idh shi kuma na asa amanatan min saboda jin daɗi da nutsuwa kuka yi ta bacci. Kuma bayan nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mutane suka ji tuna gida da iyalansu, su biyan su suka tashi cikin jaraba. Mutumin da gobe za a yi yaƙi ko yake mafarkin iyali har da tashi da jaraba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na sako muku da ruwan sama don ya ku wanka, ku gyatta jikinku, kuma yashin da ke wajen in dandaɗe shi don ya yi daɗin kokawa. Daɗin kokawa Allah ya ce na saukar da ruwa ne wai sabitu bihi la'aqada dan ƙafafuwa su tabbata su yi ƙarfi a kai. Aka fito, sahabbai suka jeru, kafirai suka jeru, ana kiɗa ana komai. Wa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa izrikum Allahu fi manamika qalilan walau arakum kaseeran la fashiltum wa taraja'tum.
Bil amr Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na nuna maka su a mafarki su ɗan kaɗan, dan me? Dan kar in nuna muku su da yawa ku tsorata. Su ma wa yuzrikum umu idan taqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunikum bi yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Wayannan su 310, wayannan su 1000. Amma in ɗan dubun nan suka yi haka suka yi haka, su ce ai ba su ba kai 300 ba. Saboda haka ai wannan faɗan ma kawai yanzu da za a gama shi. Su kuma sahabbai idan suka yi haka suka yi haka suka haifi dubun nan, sai Allah ya matse su wuri ɗaya. Sai wannan sun yawan mu kuwa. Saboda biyar gari Allah wa amran kana. Kowa so ake ya ji ƙarfi a faɗa, ya ji ƙarfi a faɗa. Amma duk da haka Abu Jahal ya kira wani gwanin iya hisabi da kardar, ya ce da Allah duba mana mutanen nan da za su yi kuma me ya karɓo su. Abu ya hau dutse ya duba ya kwanto ya leka, sai ya dawo ya ce Abu Sufyan, mutanen nan 300 ne da kaɗan ko ba kaɗan, kuma su ke nan a yadda na fahimce su ba kasuwa suka yi ba, suka rage wasu a baya, kuma ba sa jiran za a ƙaro musu mutane. Amma fa na ga fusakun su yadda ka san na kururuwa haka suke. Ya ce wallahi samarin ya sari da mu suka fito ba abin da suke nema ba mutuwa. Kuma ina tabbatar muku samarin nan wallahi in kuka kashe mutum ɗaya a cikin su sun kashe biyu a cikin. Saboda haka in ma nasara za ku yi, za ku yi nasara bayan sun kashe linkin su a cikin. Kuma ni na sake shawara ba ni za a yi. Ni na ga shi ɗan ma ya zo dattijo kai da kace a zo a yi ni jarin lokaci. Allah ya ce fara ma tara alfi a tari lokacin da rundunonin biyu suka kalli juna na kasa ala yake sai shi ɗan ya baya ya ce a haɓa Allah ta mala da kai mutum ce a ne a rama za ta wato ya ga ya sauka mala'iku daga sama izu yi rabuka ila mala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru fadribu fawqa al'anaqi wa daribu minhum kull banan. Mala'ika ɗaya yake daka tsawa a mutu gaba ɗaya. Mutanen Samudawa da mutanen Annabi Shu'aibu, mala'ika biyu shi kaɗai ya daka musu za su gaba suka mutu. To yau mala'ika 5,000 su zo su yi faɗa da mutum 1,000. Su kansu mala'iku sun sha hidima da domin kamar mutum ne a ba shi tururuwa 100 a ce ya kashe, amma ba ba takawa za ka yi ba, ba mutukiya da ɗaya ɗaya da ɗaya za ka kashe. Kaga ai an baka aiki. Su mala'iku kyausu a ce kawai ku yi tsawa su mutu. Amma nan suka dinga saukowa kuma akan dawakai kuma musawwami da masu wato shigan yunifom ɗin yaƙi. Akwai wani wanda yake shi baya cikin kowane ɓangaren guda biyu, shi da ɗan uwansa kiwo suke yi, sai suka laɓe a kan wani tsauni don su hangi a baya. Ya ce muna kan tsaunin nan kawai sai muka ji haniyar dawakai daga sama. Ya ce da muka ɗaga kai muka ga abin da sama take yi, ya ce ɗan uwana nan take mutu. Nan take ya mutu, shi kuma ya suma bai tashi daga wajen ba zai da aka saboda ya ga abin da bai taɓa ba, wato duniya ba ta taɓa gani irin nan ba. Su kansu mala'iku ba su taɓa aiki irin nan ba, cewa mala'ika 5,000 su sauka a waje, kuma ba kallo suka zo yi ba, domin abu ne ma an saukar da mala'iku, amma Allah ya ce ku je ku yi kallo kawai, ku shiga cikin musulmi ku ƙara musulmin yawa, amma kar ku taɓa kowa. Amma a Badar aiki aka turo su da kutumu da kulakai akan cewa ku taho ku yi aiki. Yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai nuna matsayin manzo Allah a duniya, zai nuna cewa wanda duk ya taɓa shi to shi yake. Abdurrahman bin Auf yana ba da labarin irin yadda tsayuwa take, ya ce da muka fito aka tsaya muka jeru, manzo Allah ya ce kar a fara komai har sai ya yi magana. Yana cewa ko na ce ku fara harbi, to kada mutum ya karar da faransa ga baki ɗaya. Duk yadda da ba za ka yi, ka yi ka rage wasu, Domin baka san abin da zai samu a gaba. Abdurrahman bin Auf ya ce ina tsaye sai wasu samarin Madina suka zo suka tsaya kusa da ni. Ɗaya a dama ta, ɗaya a haguna. Sai ɗaya ya ce min, baba, wai a can waye Abu Jahal? Sai ya ce, me kake so ka sani da Abu Jahal? Sai ya ce a Madina ana ba mu labarin irin cutar da yawa manzo Allah. Ya ce to yau mun yi alƙawari in ya koma gidan mu za mu koma. Yau ba mu da wanda za mu haɗu da shi sai shi. Alƙawarin da muka yi wa Allah sai mun kashe shi a yau. Saboda gira ta manzo Allah. Kun san wahalar da manzo Allah ya sha a Makka daban da wanda ya sha a Madina. A Madina mun sai dai kai munafunci. Amma a Makka za ka iya yin kiyayya haka fito ka taɓa manzo Allah, haka zagi annabi haka. Amma a Madina, samarin Madina, mutum ko a gidan shi da matarsa ya taɓa manzo Allah za su haura gidan su yanka shi. A Madina bai yiwu ka zo gaban manzo Allah kai rashin kunya, ba zai yiwu ba. Saboda haka su idan suka ji an ce a wani gari ma kake ka taɓa manzo Allah, za su yi tare ka har garin su maganta. Suka ce to mu ka ji abin da sai ɗayan ma ya tambaye shi ce ni ma na yi wannan alƙawarin yana ina? Ya ce kun ga mutumin can na kan raƙumin nan, na kan jan raƙumin can? Ce to shi ne. Ce to baba kai ka gama naka aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya musu bayan ya yi addu'a cewa Allah ga su nan na fito da su ko riga ba su. Allah ka mai da su gida da riguna a cikin su. Na fito da su a ƙasa suka tafi ya rasu ya Ubangiji ka mai da su akan raƙuma da dawakai. Na fito da su ko ƙoshi ba su ba cikin yunwa. Allah ka mai da su kowa ya ƙoshi a cikin su. Allah ka cika min alƙawari. Allah ka yi min kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jibril ya ce duk abin da ka roƙa haka za a yi. Ka roƙa haka za a yi. Allah da sassafe ya fito yana zagaye filin daga. Ya ce wa Umaru nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, nan za a kashe wani. Sai na Umar ya ce wallahi duk mutanen da manzo Allah ya faɗa babu wanda ya tsallake inda manzo Allah ya faɗa. Kowa inda manzo Allah ya faɗa na aka kashe shi. Sannan hantsi yayi, domin dama da hantsi aka yi faɗa. Hantsi yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jere su mutanensa, ya zo ya shirya su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni na ƙarshe ce qumu ila jannatin ardu as-samawati wal ard. Ya ce ku tafi ga aljanna can, kowannen ku Allah zai ba shi wacce faɗinta ta fi sama da ƙasa. Wani ɗalibi ya zo, wani muridi ya sahabi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, yanzu kana neman abin da ya rage in shiga aljanna, wayancan mutane kawai su kashe ni? Manzo Allah ya ce na'am. Ya ce to ai in dabinin nan da nake ci na bari har sai da na gama cinye shi sannan su kashe ni, ya an yi ban yi riba ba. Sai ya watsi da dabinin da ke hannunsa ya faɗa cikin yaƙi. To lokacin da aka fito aka yi mubaraza ta farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hangi mutum ta ɗan Rabi'a. Manzo Allah ya ce kun ga da sun bi shawarar mutumin can da yake kan jan raƙumin can, da yaƙin nan bai yi ba. Saboda manzo Allah ya sanar da shi irin ƙoƙarin da kutuba ya dinga yi akan kar a yaƙi, amma Abu Jahal ya ce mai matsoraci. Ya ce to gobe ni da kai aka ga matsoraci. To shi da yake matsoraci ne na gaske, ya hau kan wani suntume mai raƙumi kuma ya kawo katti sama da ɗari ya ce ku je waje. Shi bai ke cewa sai an yaƙi. Shi kenan aka fito sai aka ce a fito. Utbatu ɗan Rabi'a, kai da kake hana yaƙin nan kuma kai ka fara fitowa. Ya fito da shi da ɗan uwansa Shaibatu da ɗansa Walidu. Hakim bin Hizam ya riƙe shi ya ce kai da kake hanawa kuma da kai za a fara yi, ka bari shi da ya ce a yi mana a fara yi da shi. Ya ce ce baka ji ya ce matsoraci ba, so nake in nuna masa ni da shi ba to ya fara mata kai. Ya ce bai kamata ka fara ba, ya ce a'a sai na fara. Ya fita a can tare da manzo Allah akwai ɗansa Abu Salim, wanda Salim kai ɗan Abu ɗan Utba ɗan Rabi'a, wanda ba irin ƙaunar da bai nuna masa ba. Lokacin da zai yi hijira ya ce dan me za ka hijira? In wa'ancan sun hijira saboda iyayensu sun tsane su, kai me yasa za ka yi hijira? Ni ban tsane ka ba, na yarda kana addinin ka amma ban tsane ka ba.
Sai ce to ai tsanani a waje na in ga ana cutar da uwana ba zan iya rama musu. Ya ce ita ce musiba a waje na ne, saboda haka ko ba za ka yi min koyi ba tunda ba zan iya kare su ba, kuma a gaban su a cuce su, a gabana a cuce su, ni ba zan zama ba. To yana hangen ɗansa Salim ya fara fitowa, kuma ya fito da ɗan ƙaninsa, kuma ya fito da ɗansa. Suka ce mu dan da Abdullahi bin Rawaha mutumin Madina ya fito, Mu'azu ya fito, ɗaya Mu'azu ma ya sake fitowa. Sai shi kutuba ta ɗan Rabi'a sai ya ce, ko ai mutanen Madina ne? Ce yi, an muka yi alƙawari za mu tsare. Ce a mu zo don kuwa ƴan uwanmu da suka zo kuka ɗaure musu gindi su muka zo mu hukunta. Sai su fito, sai su turo ku. Sai aka da an gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Utuba ɗan Rabi'a ya ce ba zai yi da mutanen Madina. Su kuma mutanen Madina sun fita ne don su gaskata manzo Allah alƙawarin da suka yi masa. Sai manzo Allah ya ce tun da gida ake yi, sai manzo Allah ya umarci sai na Hamza ya fita, sai na Ali ya fita, Haris shi ma ya fita. Su ma wa'annan duk ƴaƴan Abdul Muttalib ne. Ma'ana ƴaƴan mutum ɗaya ne, kamar yadda can biyu iyaye ne ɗaya ɗa, nan ma biyu iyaye ne da Sayyidina Ali da sayyidina Hamza da Ubayy ibn Haris, duk ƴaƴan wato Abdul Muttalib ne, shi ma Sayyidina Ali da Abdul Muttalib. To aka zo shikenan, shi sayyidina Hamza sai ya haɗu da wani, a Sayyidina Ali sai ya haɗu da wani, sayyidina Hamza ya haɗu da Shebatu, shi kuma Ubaydatu ya haɗu da Utubatu. Suka dinga duka kafin ka ce me sai da Ali ya gama da nashi, sai na Hamza ya gama da nashi, sai Utubatu da Ubaydatu suka dinga dukan juna suna wa juna rauni. Sai na Ali ya zo ce bari a zo a taimaka ma. Yana zuwa ya share wannan. Sai ya zama na ukun kafirai ga baki ɗaya ba wanda ya koma, kuma su ne hankiyaka domin Utubata ɗan Rabi'a ba da tije ga masa a duk tawagar gaba ɗaya, kuma ba mai kuɗi shi aka fara kashe, kuma ga ƙaninsa Walidu, ga ɗansa Walidu, ga ɗan uwansa Shebatu, duk an kashe su. Shi kuma Ubaidatu saboda an sara masa cinya, jini yana ta zuba, aka ɗauke shi aka kai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana riƙe da shi yake cewa Rasulullahi, kaga abin da Allah ya ce, ni da na so in mutu a can fili kuma sai a kawo ni yanzu ba shahidi ba ne ke da ni. Manzo Allah ya ce a anta shahidi, kai ne farkon shahidi. Ya ce to ka ko in haka ne, ashe maganar da Abu Talib yake faɗa a kanka ni ya kamata in faɗe ta. Domin lokacin da aka zo aka ce Abu Talib lalle ya ba da manzo Allah, ya ce in ba ku shi, ya ce to ai sai ku kashe ni. Ya ce sai ran da kuka fitar mun da rai sannan ne za ku karɓe shi. Ya ce to kaga ashe ni ya kamata in faɗa haka, gashi a kanka Allah ya sa na ba da raina. Yana runguma a hannun manzo Allah ya yi wafati, shi ne farkon shahidi a wannan. Wannan tsorata da suka yi cewa farar ɗaya an lashe manyan su, to shi kenan kawai sai tawaga ta harbe. Manzo Allah ya kabbara, shi kenan kuma ya yi izini a kama yaki. To fa aka dinga yi waɗannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ɗebo tsakuwa a hannunsa tana tasbihi tana ambatan Allah. Manzo Allah ya watsa ta idan kafiran nan gabaki ɗaya, babu wanda tsakuwan nan ba ta shiga idan shi. Manzo Allah ya ce shahadu wujuh. Kuma dama Allah ya gaya masa sai zaman cin za su tarwatsa kuma za a kore su. Kafin ka ce mai wannan yaƙi ne da kamata ya yi a ce yini aka yi aka kwana aka yi, amma ‘yan awoyi aka yi aka gama. To yaƙi da mala'iku suna ta rubtar su. Mutane suna ga ya suna da yawa na kan yi kan mutum don mai faɗa kafin in da shi sai in ga wuyan shi ya yi tsalle, an cire masa wuya, mala'iku ne suka yi. Haka aka dinga yaƙin nan, aka dinga yaƙin nan, sai ya zama da su waɗannan samari Mu'azu bin Abu da Mu'azu ɗan Afra'a su ne suka ca cewa sai sun ga bayan Abuja. To duk katin nan da ya tara a gabansa, wayannan samarin sai da suka buɗa su. Sai da suka buɗa su, yana zuwa shi Mu'azu ɗan Afra'a, shi yana zuwa shi ne wanda ya fara sara macinya, sai da ya tsinke Abu Jahal cinya. Saboda yana can sama kan rafi, shi wai ba za a taɓa shi ba. Saboda haka ya sara masa cinya.
Ɗansa Ikrima ya gan shi, ya yi wuce a kansa, ya zo ya sara masa kafaɗa. Da ya sara masa kafaɗa, sai da ya cire masa shi ma hannu. Ya ga hannun yana lailailai, ya ɗauka ya cusa cikin ɗamararsa. Shi ko Mu'azu ɗan Amru, da ya ga abin da ya faru, da ya yi tsalle, maimakon ya sari kafaɗa, sai da ya hau kan raƙumin ya kado da shi. Ɗansa yana kallo Abu Jahal ya faɗo ƙasa, kuma ya ɗau ƙasa, ya ɗau takobinsa ya maka a kan jikinsa. To sai ya bar shi matacce, baya numfashi, tabbata ya kashe shi. Shi yasa da suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Mu'azu ɗan Amru ce shi ya kashe shi. Shi kuma ɗan Amra ya ce shi ne. Manzo Allah ya ce kun wanke takubban ku? Suka ce ba mu wanke ba. Manzo Allah ya ce mu gani. Da manzo Allah ya duba, da ya ga takobin Mu'azu ɗan Amru, sai ya ga har da farin kashin Abu Jahal a jiki. Sai manzo Allah ya ce to wannan kisan shi ya kashe shi, amma duk ku biyu kuka kashe shi. Manzo Allah ya raba musu kisan, ya ce amma kai kisan ka shi ya kashe shi. To kuma sai suka zo, ashe sun baro shi da numfashi. Abdullahi dan Mas'ud shi yana tare da manzo Allah, shi ba zai iya yaki da shi. To shi ne manzo Allah da ya ga yaki ya galaba, ce to dan zagaya ko ka samu dan dama dama. Shi ne kuma sai je samu Abuja. Yana samun Abuja ya hau kan ruwan cikinsa. Ya buɗe ido ya kalli shi ya ce, kai mai kiwon tumakanmu, yau kai ne a kan kirjina? Ya ce ni ne. Ya ce ya yaƙi ya kasance? Ya ce yaƙi mazala ya yi nasara. Duk wanda kuka zo tare an kashe su. Ya ce saboda haka ni ma zuwa ne in karasa. Ya ce ai ba kai ne faran bawan da ya kashe mai gidansa ba, ai da bakon saba. Saboda haka ya kashe Abu Jahal, yake son ya yi wa manzala albishir da kan Abu Jahal. Lokacin da aka riga shi aka je an gaya manzala ai Abu Jahal ne ya mutu. Manzala sai da ya rantsar da wanda ya faɗa. Ya ce rantse ka ga gawar? Sai ce wallahi na gan shi a kwance, ya Rasulullahi, ya mutu. Manzala sai ba da ya sujjada. Dukan da Abu Jahal ya taɓa yi wa Abdullahi ɗan Mas'ud a kunne lokacin da ya zo ya karanta masa Ar-Rahman allama Al-Qur'an. Ya mar duka sai da jini ya fito daga kunnen shi. To ashe akwai ranar da zai rama. Rannan bayan ya tsinke wuyarsa, kan ya mai girma ba zai iya ɗauka ba. Sai ya huda kunnen, ya zura igiya ya dinga jan kan. Yana jan kan Abu Jahal har sai da ya kawo gaban manzala sai da manzala ya ce kada ya rama malam da karama yau. Kada ya malam da karama. Allah cikin hikimarsa ɗan ƙaramin lokaci aka yi. An gama da mutanen nan gabaki ɗaya, an kashe 70 kuma an kama 70. Kuma 70 ɗin nan ba ya ku bayi ba. A'a, manyan hanshaƙan wanda kowanne jagora ne su aka kashe. Sannan a waɗanda aka kama ɗin su ma jagorori ne, irin su Hakim bin Hizami, irin su Suhail dan Amru, irin su Uqbatu bin Abi Mu'ayth su aka kama. Kuma sai ga su kaskantattu duk da ɗaure a hannayensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da za a fara yaƙi ya ce akwai mutanen da tila aka yi musu suka taho. In kun gan su ku ɗaga musu hannu. Kar ku kashe su, tila aka yi musu. Akwai kuma waɗanda sun taɓa mana abin kirki. Saboda haka kar ku kashe su. Manzo Allah ya faɗi Abul Butar, ya ce yana ci. Yaƙi ya yaƙi, Abul Butar ya fita a guje. Samarin Madina suka sha kan shi. Ba sai ko Allah ya taimake shi, sai ga wani daga cikin mutanen Makka. Suka ce wannan ai shi ne Abul Butar wanda manzo Allah ya ce kar a taɓa. Saboda Abul Butar bai musulunta ba, amma lokacin da aka kulle manzo Allah a gida shekara 3 ba shiga ba fita, yana daga cikin wanda cikin dare sai haɗo abinci a buhu ya je wasu bayan gida. Manzo Allah ya ce ku leƙa ku ga waye, sai a ce Abul Butar ne. To shine yau manzo Allah ya ce in an gashi shi ma kar a taɓa shi. Saboda manzo Allah yana son ya rama masa duki. Sai Abul Butar da har ya zaci an mutu. Sai ana ce ai manzo Allah ya ce kar a taɓa shi, a ƙyale shi. Sai ci to da aboki na ma ni na taho da shi. Aka ce mutane ya samarin Madina sun riga sun fusa, suka ce manzo Allah bai ce da abokinka ba. Kai kadai ya ce mu ƙyale, kai kadai ya ce mu ƙyale. Ya ce a to in dai ni kuwa za ku kashe shi, sai dai ku kashe haɗe. Sai wanda ya fi sauƙi. Sai suka haɗa haɗe shi. Aka gaya manzo Allah an kashe Abul Butar. Manzo Allah ya ce subhanallah, ba na ce kar. Suka ce mun ƙyale shi.
Ce ya tafi saboda kai, amma ya ce wai lalle sai da abokin. Muka ce mun ba ka faɗa da abokin sa. Saboda haka manzo Allah ya ce to shikenan, ai sako ya isa masa, dama so yake san ban manta da abin da ya sa. Dama da ya haka ne dan kar ya manta. To kuma tun da kun gaya masa na ce kar a kashe shi, shi ya zaɓa kashe shi, shi da haka Allah ya hukunta masa. Abdurrahman bin Auf yake cewa yaƙi ya hargitse, an fara ɗiba ganima, na fara tattara wasu kayayyaki, sai ga Umar ibn Khalaf a guje. Sai yake Abdurrahman ya da kayan nan ka riƙe nan zama fursuna. Wannan hayaniyar da yake gani kawuna na tsalle, ya ce riƙe na karɓar zama fursuna ni da ɗana. Sai Abdurrahman ya ce kyau, sai zubar da kayan da ke hannunsa sai ya riƙe shi. Cewa ai an riƙe mutum kuma ya tsallake kisa. To ai sai ga Bilal ya zo zai wuce, sai a ya ce kuma ya cikin wannan tsohon mai gidan shi wanda yake masa gashin kuma akan dutse. Bilal yana ahadun ahadun, amma yake sa shi akan dutse yana can shi a maka, yaran maka suna jifan sa. Har sai da na abokan sai shi kan tashi. Ya ce to ai wannan in kowa ma ya sha bai kamata wannan ya sha. Ai kuwa Abdurrahman dan Abu ya ce ba sun san suka shi da ya ga wasan wukar bai san lokacin da ya suka ce daga hannun Abdurrahman ya ce zai iya gudu. Mutanen Madina suka kashe shi, suka kashe ɗansa gabansa. Abubuwa suka hargitse, kowa ko ta cikin mu ta gangare. Hakimu bin Hizam ya ce tun da nake ba taɓa gudu irin nan. Da yake Allah ya yi zai tsira. Shekara 100 ya a duniya, 50 a musulunci, 50 a kafirci. Amma Allah ya yi mai tsira ne, ya ce tun da nake ban taɓa ganin tashin hankali irin. Akwai wanda ya je maka a guje, takalminsa ɗaya a hannunsa ɗaya a kan shi. Aka ce to ina takalmin ka ya takalmi? Ya ce wallahi ban san a hannuna yake ba sai saboda ya ce tashin hankalin da muka gani ba mu taɓa ganin irinsa. Mun ga musibar da mu taɓa ganin ta, duk wata dabara yake sai ta suka ce mana. Ya ce lokacin da aka zo Madina ana ba da labarin wani ke cewa ya ɗan saurayin Madina ya tashi yana ba ɗan uwansa labari. Ya ce haba, wasu tsofaffi muka samu. Ya ce kawai kawunan su muka samu muka dinga yanke. Manzala ya ce kai Qurayshawa ne ba. Manzala yana da cewa ɗan uwana ne ba. Kai a hankali. Ya ce Qurayshawa ne ba. Aka zo aka kawo manzala sallallahu alaihi wasallam ɗaurarin nan. Manzala sallallahu alaihi wasallam shi to da wannan da wannan da wannan su dama kamata ya tun a gidan da za a kashe su. Saboda haka yi ba sai na ne su za ga da su bayan dutse. Shi ke. Kuma tafi da abin ba ake yana cikin su ce kai mun rai, kai mun rai, kai mun rai, na bar yara ƙanana, na bar yara shi suna hannun Allah. Shi ne wanda ya taka wuyan manzala ya sa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a gama shi. Sai na kuka ya ce, sai na kuka ya ce ba ai ga wannan ma. Wannan mai zaƙin bakin mai yin huɗuba yana zaƙin ya rasu da bari in cire mai haƙora a baki sai yau. Allah ya ce rabu da shi, wata rana zai yi huɗuba da za ka ji daɗi. Ka sa masa fansa shi ya biya. Annabi sallallahu alaihi wasallama Madina an yi cako-cako ana jiran mene labarin ne. Maka an yi cako-cako ana ji labarin me labarin ne. Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi Abdullahi bin Rawaha ya bashi wato a taguwarsa ya ce hau kai ka tafi ka biyo ta cikin gari. Sannan manzo Allah ya tashi wani ce kai kuma ka ba cikin gari za ka yi, na baya za ka shiga. Saboda idan za ka shiga ta baya to ga unguwar su manzo Allah za ka tada. In za ka biyo ta cikin gari sai ka ratso ta unguwar Yahuda. Abdullahi bin Rawaha ya ɗauko taguwar manzo Allah ya taho. Yahudawa suna ganin Abdullahi bin Rawaha sai ihu da dariya. Sai an kashe shi tun da gobe taguwarsa ta dawo ba shi. To kashe shi aka dinga dariya aka. To kafin Abdullahi bin Rawaha ya zo, shi wannan da ya biyo ta baya ya iso masallaci. An tada mata da dattijai da masu uzuri duk aka yi cako-cako. Me ya labarin ya yi? Ya ce manzala ya yi nasara. An gama yaƙi, an kashe Abuja, an kashe kaza, an kashe kaza, an kashe. Sai suka fashe da kuka. Suka ce manzala aka kashe wannan mutumin zautuwa ya bayan da za a yi yaƙi za a kashe wannan mutane. Tun da kuka je na faɗa maka zautuwa ya Manzo Allah aka kashe, sai kuma hankali ya tashi. Suna cin haka sai ga Abdullahi bin Rawaha shi kuma taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya me ya faru? Sai suka ji ya nanata, tunda shi Abdullahi bin Rawaha dattijo ne. Sai suka ji ya nanata abinda wannan ya faɗa. Yace kuma manzo Allah ya ce maza in zo in gaya muku kuma rana kaza yana nan zai shigo gari. Da sai biki. Unguwar Yahudawa ana ta iyo, ana kuka saboda mai abokansu aka kashe. Nan kuma Madina ana ta biki. Sun wancan mutanen Makka ana jiran a ji me labari. Wanda ya fara shigowa lissafin da ya musu cewa an kashe wa duk wannan hashaƙan, sai a ce an kashe wa, an kashe wa, an kashe. Sabuwa da ya ce wallahi wannan mutumin zotuwa ya mahaukaci ne. Wani irin yaƙi da za a kashe wannan? Ya ce bari mu nuna muku bai da hankali. Sai ya ɓoye bayan wani, sai shi ku ce Sabuwa ba za ku ji abin da zai faɗa. Da aka ce to Sabuwa shi me ya same shi? Ce ba gashi ba. Ya ce a gaba na aka kashe babansa. Ya ce da babanka da ƙaninsa duk an kashe su a gabana. Sai abu ya zama gaskiya. Sai labari, sai ihu, sai kuka. Ba gidan da babu matacce ko kamamme a Maka gaba ɗaya. Kowane gida ko dai an kashe musu mutum ko kuma an kama nasu. Nan kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna sai da ya kwana uku a wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk aka kamo kamammun nan aka zuba su a rijiyar Badar. Salim dan Abu Huzaifa, Maula Abu Huzaifa dan Utbah dan Rabi'a, a gaban shi aka jawo babansa kire, aka zo aka jefa shi rijiyar nan, kibarsa ta hana shi shiga, sai da aka yi dira akan cikinsa sannan ya rubta. Manzo Allah ya kalli ɗan ya ce me kaje a zuciyar? Ya ce ban ji komai. Na so masa alheri ya musulunta, bai musulunta ba. Sai saboda haka ban ci masa komai ba rasu. Akwai Abu Ubaida a wajen ya kashe babansa, saboda baban ya zo da niyyar wato ya yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abdullahi dan Suhail dan Abu, shi ma shi ya taimaka ma aka kama uban nasa. Kowa wato babban abin da yake tashin hankali a yaƙin Badar wanda ba taɓa yaƙi irin wannan ba, kowace tawaga a can yana kallon babansa, a can yana kallon ɗansa, a can yana kallon wansa, a can yana kallon surkinsa. Ba a taɓa yaƙi irin wannan. Yaƙi ne in ban da zunzurutun imani ba abin da zai sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wannan ɓangaren, Sayyidina Ali yana wannan ɓangaren, Sayyidina Hamza yana wannan ɓangaren, duk ɗan gida ɗaya ne. Amma a can akwai Abbas, akwai Nawfal, duk suna cikin wancan tawaga wanda kuma duk ɗan gida ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wani ɗaliba an ce an neme shi ba a same shi ba, an neme shi a kasassu baya ciki, an neme shi a wanda ya yaki ya wasu suka ce za mu yi shi ma kowa gida saboda wata bakar magana da Abu Jahal ya gaya masa, wan sayyidina Ali ɗalibu. Saboda haka ya ce na fasa yaki, in kai za ka tilasta ni ka tilasta ni. Ya juya ba ya yaki da shi ba. Saboda haka sai na Abubakar ga shi tare da manzo Allah, ga ɗansa Abdurrahman yana wancan tawaga. Sai na Umar ma haka, sai kowa a cikin nan yana kallon ɗansa ko babansa ko wansa. Kuma kowa baya wata wata a haɗa shi da wancan a yadda za su. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to wannan albishir da aka yi muku ba wai sai wanda aka kashe ba, har wanda ba a kashe ba Allah ya ce duk wanda ya je yaƙin Badar an rufe fayyakinsa daga yau ya abin da ya gada ma ɗan aljanna. Duk wanda ya yi wannan yaƙin to ya Allah kuma ya masa alƙawarin shiga aljanna. Saboda haka baki ɗayan ku ɗan aljanna kowa ya abin da ya gada. Wata baiwa Allah ta ce ya Rasulullah, ɗana an kashe shi tare da kai, domin waɗanda aka kashe a cikin musulmi mutum 10, mutum 14 aka kashe a cikin musulmi, kuma ya zama na mutanen Madina su ne mutum takwas, mutum shida kuma mutanen Makka. Amma sun ce an kashe 70 kuma an kama 70. Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya matan ta ce an kashe ɗana tare da kai, amma na ce ba zan yi kuka ba sai ka dawo na tambaye ka ina ɗana yake. Manzo ta ce in yana aljanna to zan yi kuka, in ko yana wani waje ba aljanna to za a ga irin kukan da za a yi. Manzo Allah ya ce haba wance, in kin ji aljanna ɗaya kenan, ai ɗanki yanzu yana cikin Aljanna arduha as-samawati wal ard. Haka ne ko aka ga babu bakin ciki a ai babu bakin ciki a Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko da albishi kuma ya aiko cewa za su dawo. Aka zauna a can aka gama shawarar yadda za a yi da kafin yaƙi, wanda ƙarshe aka yi shawara, aka ɗauki shawara sai na Abubakar da cewa waɗanda suka iya karatu da rubutu su koya 'ya'yan Madina guda 10 karatu da rubutu, waɗanda ba su iya ba to su ba da fansa, kuma kowa a ɗora mai fansa gwargwadon kuɗin shi, gwargwadon kuɗinsa ba iri ɗaya ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi kullu man fi aydikum min al-asra in ya'lam Allahu fi qulubikum khayran yutukum khayran mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Allah ya ce a gaya musu kasu da abin da aka karɓa a hannunsu to Allah zai ba su mai wani girmamawa da Allah yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala bai halatta wa wani annabi cin ganimar yaki ba sai manzo Allah. Kuma shi kanshi manzo Allah sai da ya cin aka halatta mai. Shi Allah ya ce ni ra'ayi na kar a ci, amma da manzo Allah ya yarda a ci, sai ga Allah ya shigo a ɗaya rabu yadda za a yi ita ma. Ba wai ta kawai ya halatta ba, Allah ya ce wa ne ɗaukar gawa ne ɗaukar gawa halin mu annaba maganin min shay'in wa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa ba wa ya ta wa sa gwamnati sabi. Allah da kansa yake raba ganima saboda manzo Allah ya yarda a ciki. Ɗan uwa, babban nasarar da manzo Allah ya samu a Badar ɗin nan shine duniya ta yarda da addinin musulunci, kuma duniya ta yarda musulunci daula ce mai zaman kanta. Kuma tun daga wannan ranar babu wata rundunar ta haɗa manzo Allah take zaton za ta iya masa. Tun da manzo Allah ya karya mutanen ba wanda zai iya karya. Daga sannan manzo Allah ko gari ya gaba kafin ya je garin sai a rantuma Abuja a Badar. A taƙaice saboda Badar yana da faɗi, yana da abubuwa da yawa, za mu takaita a nan. Dama mun haɗu ne don mu ƙara lalata wannan murna, mu ƙara lalata wannan jin daɗi, mu ƙara lalata godiya ga Allah. Fatan Allah ya maimaita mana duk wanda ya zo da shi a cikin wannan murna, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya biya kowa bukatarsa, Allah ya ci lamarin mu, Allah ya kuma asiri, Allah ya zama da mu lafiya, Allah ya duk da shafarin mu zuwa cikin damuwa, Allah ya kai maganin sa. Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Ai tana yin shi.
Allah ya shagoyin Amin.
Amin.
Allah ya tsare mutuncin Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Fatiha salatul Fatiha.
Alhamdulillah.
Gwani.
Allah. Allah.